Mu raba ta biyu, kai rabi ni rabi. Manzo Allah ya sake rubuta wasiƙa, ya ce a sake mayan masa. Aka sake kaiwa Musailamatul Kazzabi, ya sake karantawa. Annabi Muhammad ya ce a'a. Ya ce ita duniya da ka gani, tunda kai duniya ce ta same ka har kana a raba biyu a baka rabi, ba wai isar da saƙon Allah ne ya dame ka ba. To innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqina. Musailamatul Kazzabi hakan fa bata sa ya daina ikirarin cewa shi annabi bane, kamar yadda ake wa manzon Allah wahayi haka shi ma ake masa wahayi. Sai da wani sahabin manzon Allah ya je wajen manzon Allah ya dawo, sannan Musailamatul Kazzabi ya tare shi. Ya ce daga ina kake? Ya ce daga wajen Annabi Muhammadu. Ya ce mutumin naku yau me aka saukan masa? Ya ce an kawo masa wahayi ya karanta mana, an saukan masa da suratul Kautsar, inna a ɗaina kalkausar. Sai ya ce da wannan sahabin karanta ta muci. Sahabin ya karanta inna a ɗaina kalkausar ayoyin nan guda uku. Musailamatul Kazzaba da ya haka ya ɗaga kan ya ce an saukan min da irinta. Ya ce to kai taka ya take? Ya ce inna a ɗaina kal aqaq fasalli li rabbika wazaq inna shani'aka huwal ablaq. Shi kuma tahi wai tunda ta manzon Allah da ra'un ta ƙare, to shi kuma tashi ta ƙare da ƙafun. Saboda yalwar fasaha ta larabci. Amma me sai dai a cikin hadisi yanzu kake jin labarin Musailamatul Kazzabi yanda ka san ba a yi shi ba, haka kuma a cikin kafircin haka ya mutu bai musulunta ba. Nan Ubangiji yana ba mu labari ya ce to da al'umma gaba ɗaya, al'ummar duniya abu ce guda ɗaya, suna kan addinin musulunci ne. To faɗinsa da ya ce inna dina inda Allahil Islam shi yake nuna to za a samu wani addinin ba na musulunci ba. Manzon Allah ya tabbatar da cewa zai rabu kala daban-daban, sai ya rabu wajen 77 ko? To gashi nan ko yanzu mutum ya san ya fi kala ɗaya abin da ya sani addini. Abin da ba zai yiwu ba wanda kwata-kwata Allah ba ma ya ambata sa a Ƙur'ani, ya san ma ba ma abu ne mai yiwuwa ba. Za ka ji yana kashe, amma ba za ka ji ya yi wannan kashen ba kuma a Ƙur'ani. Ba za ka taɓa jin inda Allah ya ce kar ka sake ka zama Allah ba. To zama ake yi? To zama? Ba ma mai yiwuwa ba, to ka gwada. Shi ma baka isa ka ce Allah ya halicci kanyi ba. Ya halicci kanyi. Ba zai yiwu ba. Babu ta yanda za a yi kuma ka iya siffanta Allah da wata siffa wacce za ta zamanto na ƙasu ce a wajen shi. Babu ta yanda za a yi ka danganta shi. Duk irin waɗannan abubuwan muhalun anillahi ta'ala sun koru ga Allah, baya sama ta ɗaya ko ta bakwai, duk baya nan. Duk wanda zai maka tunanin cewa a to wai da aka tashi karɓo sallah ina aka yi, to da aka karɓo sallah ina aka kawo ta? Ƙasa. Menene ƙarshen mafi tsada a cikin sallah? Sujada. To me Allah ya ce? Wasjud wa qatari, kai sujada ka kusance ni. To Allah a ƙasa yake kenan. Ai samman yin su yayi, kafin yayi su a ina yake? Baka da dama ka danganta shi da wata sama, ba a nan yake ba. Siffofi ne waɗanda duk abin da ka jingina masa zaka ga kawai ya koru daga barin wannan, ba haka yake ba. Ko fari ko baki da ake cewa ba haka yake ba, haka ne. Babu wata kala da zaka kwatanta Allah, ba kuma wai dan an kore karar Allah ba. Tambaya ƙwaya ɗaya za a ma a matsayinka na mutumin ƙauye wanda kake a karkara, duk damuna in ka je gona, in Allah da daga farkonta zuwa ƙarshenta sai ka ga wannan halittar ta Allah, to sai ka gaya mana wace kala ce, to daga nan za ka iya gano kalar Allah. Akwai wata halitta ana kiranta mahauniya. Wace kala ce mahauniya? To ai kaji ai. To kaji mahauniya ma fa ba san kalar ta ba. To ai kaji ai. To mecece mahauniya a cikin halitta Allah? To wanda yayi wannan abin ka kasa gano abin, kuma shi zaka gano shi? Ahab.
Min ladun Adam, tun daga Annabi Adamu, ila Nuhin, zuwa Annabi Nuhu, addinin Musulunci addini ne ƙwaya ɗaya, kowace al'umma tana kansa. Wakila aka ce a'a, min ahadi Ibrahim, tun daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, ila Amru bin Luhai, zuwa Amru bin Luhai, duk ana kan Musulunci ne guda ɗaya. To daga nan kuma faktalafu bi an sabata ba'arin wa kafara ba'arin, shashi suka tabbata akan addinin Musulunci, wani shashin kuma suka kafirce. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika bi ta'kiril jaza'i ila alqiyamati, in ba dan kalmar Allah ta cewa rahamarsa ta rigagi azabarsa ba, duk wanda ya saba masa zai masa jinkiri sai ranar tashin alkiyama, laƙuriya bainahum ai annasu fi duniya, da tuni Allah ya yanke hukunci tsakankanin dukkan wasu masu ikirarin addininsu shine gaskiya. Fi ma fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasantu suna sabawa, min addini ai min amri dini, daga lamarin addini, bi ta'zibil kafirina, sai ya azabtar da kafirai, a nuna wa musulmi cewa lallai kafirci ƙarya ne.
ويقولون لولا أنزل عليه آيات من ربه، آيات من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه وقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ويقولون أهل مكة، kafaran Maka suna cewa laula halla, me ya hana, unzila ala Muhammadin, a saukar wa Annabi Muhammadu, ayatun alamatun min rabbihi, a saukan masa da wata mu'ujiza daga Ubangijinsa, kama kana lil anbiya'i, kamar yadda ta kasantu ga annabawa, kanaqati Salihun, kamar taguwar Annabi Salihu, wa asa Musa, da sandar Annabi Musa, wal yad, da farin hannu da Annabi Musa alaihi salamu idan ya saka hannun a aljihu, idan ya fitar da shi kuma ba mai iya kallonsa, zai dinga yin yalƙi. Wai me yasa shi Annabi Muhammadu Allah bai saukan masa da irin waɗannan ba? Kafiran Maka suke ƙalubalantar manzon Allah da wannan. Faqul lahum, Allah ya ce gaya musu, innamal gaibu ma gaba anil ibadi, abinda ya ɓuya wanda bayi ba su san shi ba, lillahi, na ga Allah. Wa minhul ayatu fala ya'ti biha illa huwa, ai wa minhul itiyanu bil ayati, shine wanda yake zuwa da mu'ujiza din in ya so ya zo da ita, in kuma bai zo da ita ba, duk duniya babu wanda ya isa ya zo da wata mu'ujiza. Wa inna ma alaika tabligh, kai dai Annabi Muhammadu ka isan musu da saƙo kawai, amma shiryatarwar ba taka bace, tana hannunmu, kai dai ka gaya musu kawai. In ka gaya musu wannan, fantaziru, ku kuma sai ku yi sauraron azaba. In lam tu'minu, idan ba ku ba da gaskiya ba, inni ma'akum, ni ma ina tare da ku, minal muntazirina, cikin sauraron hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala, ma ya bikum, abinda zai afku da ku. To can kafirai sun yi wa manzon Allah tambaya, ko kuma sun tambayi Allah kai tsaye, me yasa shi Annabi Muhammadu ba saukan masa da irin waɗannan abubuwan ba, irin su taguwar Annabi Salihu, wacce da ya zo da taguwar? To tambayar da za a ma a nan, mutanen Annabi Salihu, shin da aka zo musu da naƙata Salihun sun yadda da shi?
Ina.
Ba su yadda da shi ba. Su ma ai irin wannan neman suka yi, suka ce in dai har an zo da taguwar kuma ya zamanto tana da ciki, in kuma tana da ciki ɗin su ga ta aihu, Kuma ta dinga bin ƙofar gidan kowa tana ma Sha'ibu, an tayi lafiya? Wannan Annabi Salihu ai Allah ne turo shi. Kuma ta dinga zuwa da safe ta tsaya ƙofar gidan kowa ya tatsi nono, sannan za su ba da gaskiya. Kuma duk Allah ya yi musu haka. Suka ce su fa ta zo fa tsakiyar layi ta tsaya, he mutum ya ɗauko abin da za a zuba mu gaskiya dai ta bi su gida gida. Aka ce za a yi, amma da sharaɗi. Za ku ba da imani? Suka ce za su yi imani. Ya ce to, in taguwan nan ta bayyana yau, in kuka ebi ruwa, ku ebi ruwa har na amfanin gobe. Ita kuma gobe ranar shan ruwanta ne. In rijiya 100 ce da ku, in ta sa bakinta a rijiya ɗaya ta zuƙe ruwan rijiyoyin kaf. Yau kuna da amfani da ruwa, ita kuma gobe tana da amfani da ruwa. Yau za ku je ku yi kiwon dabbobinku, ku yanko ciyawa har ta gobe. Duk sauran da ta je sai ta cinye wannan ciyawar, washe gari dai ba ku samu ba. Haka kuma taguwar ta dinga yi. Amma Allah ya ce to da sharaɗi, wannan ɗan nata kar su kuskura su taɓa shi, ka gaya musu. Kuma aka tabbatar musu da cewa kar su taɓa shi. Amma me mitin suka yi, ya kamata wannan ɗan maraƙin, ɗan taguwan nan kawai a yanka shi, ita ɗin ma a kahe ta. Haka kuma suka bi wannan uwar suka yanka ta, shi kuma ɗan suka bi shi ya je wannan dutsen, dutsen ya buɗe ya shiga ciki. Kuma suka dinga rawa suna kiɗa, ana gasa naman ana ci. Aka ce taguwar ta Annabi Salihu an yi duk abin da zai faru ya faru. Amma Annabi Salihu da ya zo ya ga suna wannan hali ya ce tabɗi, ya ce to fatamatta'u fi darikum thalathata ayyamin, ku tahi amma kwana 3, ku saurari abin da zai biyo baya. Suka ga kuma kwana na farko, kwana na biyu, sai a rana na ukun sannan suka fara ganin abubuwa, fuskar kowa ta jaja wuri. Rana na biyu fuskar kowa kuma ta yi baki kirin. To a nan fa wai a maimakon a tuba suka ce hidin ma da wa Allah ya haɗa su, he guduwa yi imana. Kaga zuwa da taguwar bai ba da fa'ida ba. A sa Musa, an kawo wa Annabi Musa sandar da aka kawo, Fir'auna ya yi imani? Bai yi imani ba. Ya sa hannun nasa aljihu ya fitar yana ɗaukar ido. Ya ba da fa'ida? Ba su ba da gaskiya ba. Allah ya ce to kuma mutanen Makka haka ne, su kuma wa'ancan da muka kawo abun ba su ba da gaskiya ba, ai halakar da su muka yi. To kuma haka za mu halakar da ku, kai kuma al'umma kamar mata alkawarin ba za mu yi mata irin wannan ba. To shi yasa idan suka nemi abin sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙi zuwa da shi akan irin yadda suke nufi. Amma ba abin da manzon Allah ya fi so irin ka ce ya nuna maka mu'ujiza za ka musulunta. To yanzu fa zai nuna maka lallai shi annabin Allah ne. Shine wa minhul ayatu, zuwa da aya din na wajen Allah. Kai dai abin da ke kanka kawai isar da sako, ka isar, kuma sai ka zamanto kana cikin masu saurare kamar yadda su ma suna cikin masu saurare. Wai za a zakanan nasa.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Yawwa, oh, ka dinga dakakawa kanka tsaye, muna nan da ka kawai duk inda ka waiwaya mun kare ka. Yawwa. Wa idza azaqana nasa rahmatan min ba'di rarra'a masadu. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan ayar, wa idza azaqana nasa ay faru makkata, yayin da muka ɗanɗana wa kafiran Maka rahmatan, ka gani ko madara, ruwan sama, wa kasaban, da yalwa, kaka ta yi kyau, kaka ta yi kyau, shine rahmatan anan, ruwan sama kuma kaka ta yi kyau.
Shine za ka ga idan za ku yi kiliya da mutum da kaka, ka ga kowa dai doki kafaɗa kowa, kowa da kuɗin wake da suya. Min ba'adi rarra'a, ai ba'ada bu'usin wa jadabin, bayan tsanani da fari. Ajadabu fari, albu'us wahala. Bayan wannan kuma sai muka ɗanɗana musu kuma rahama, muka saukar da ruwan sama, sannan kuma muka kawo kaka kuma ta yi kyau. Yawan ruwan sama ba shi ne samun arziki da kaka ba, ƙarancinsa kuma ba shi ne faɗuwa ba. Hallau duk abin a hannun Allah yake. Sai a yi ta zuƙa ruwan, a yi ta zuƙa ruwan, a yi ta zuƙa ruwan, abin ya ƙi ɗaukar ɗanyen da ake buƙata. Kuma a yi ɗaya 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 ɗaya, kuma sai a samu abin da ake buƙata. Shine masathum, sai ya shafe su, iza lahum makrun fi ayatina bil istihza'i wata kazibi. Sai ka ji suna ainihin wato makirci a cikin ayoyinmu da yin isgili da kuma ƙaryatawa da abin da muka saukar wa manzon Allah. Kullahum, ka gaya musu, Allahu asra'u makaran, Allah shi yake gaggawar mujabubi. Sai mun bari kun je tsakiya kuna ta ƙyalƙyala dariya, sai kuma mu taso da iska mai ƙarfi. To shi kuma jirgin ruwa baya buƙatar iska. In dai iska wacce Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya soye wani abu ce, to shi kenan a cikin ruwa iska ta fi ƙarfi, saboda ba ta da kariyar komai, babu wata bishiya da za ta rage mata ƙarfi. Allah ya ce sai mu taso da irin wannan iskan, taksiru kulla shay'in, sai ta karya duk jiragen naku. Shekarun baya ai akwai wani jirgi da kafirai suka yi, ko waye, Titanic ko wane ne?
Titanic.
Eh, saboda tsabar hauka suka ce ko Allah ba zai iya wa jirgin komai ba. Suka haɗa manyan masu kuɗin duniya, kuma aka je kuma aka dilmiyar da shi. To ina ruwanka da ko Allah? Ka bahi mana tun da dai ya tafi. Kaga wannan tsabar hauka ne kawai. Sai Allah ya karya dukkan wannan jirgin, ya face-face da shi. Waja ahumul mauju, sannan kuma sai kumfa ta zo, min kulle makanin, min kulle janibi, daga kowane gefe. Wazannu annahum uhida bihim. To lokacin da suka ga fa jirgin yayi tangal tangal, ya fara kamfatar ruwa, to sun san fa halaka kuma za su. To a lokacin ne kuma za ka ci da awullaha, a lokacin ne za su dinga kiran Allah, mukhlisina lahu dina, ga addina, mukhlisina lahu du'a, suna masu keɓance addu'a da shi, ba sa roƙon kowa sai Allah. La'in lamul ƙasam, wallahi an jaitana, idan ka tseratar da mu, min hadhihi ahwali, daga wannan firgice firgicen, lanakunanna mina shakirina, wallahi za mu zamanto muna daga cikin almuwahhidina laka, muna daga cikin masu kaɗaita ka. Allah ya ce da jirgin, to ke iska tsaya, kai kuma jirgin daidaitu. Ya aka yi?
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, bayan mun ce da jirgin ya daidaitu ya tsaya, bayan mun ce da iskar ta saurara, jirgin ya daidaitu ya tsaya, har kuma sun zo gacci. Shine falamma an jahum, yayin da suka ga sun taka tsandauri, izahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqq, to kuma a nan ne zaka ga su ne wa Ubangiji Subhanahu wata'ala tarayya ba tare da gaskiya ba. Abin da yake faruwa, Irin wannan shirkokin za ka ga ko mu muna yin su yau da kullum, ko ba mu san muna yi ba. Mukan tafiya a cikin mota, ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, wani abu gashi nan ya faru, ko taya ta fashe, ko kamar za a yi karo, aka yi direba ya nan, motar ta ja can. To yanzu kuma kowa ta yake la ilaha illallah, inna Allah, la ilaha illa, amma ana samu ta tsaya, to kuma ana fitowa za ta shage direban nan ya iya, ai ba dan hankalinsa bai tashi ba. A baya fa ba shi kuke kira ba, kun kyala dabarar tashi, kun kyala iyawar, kawai cewa kuke Allah. Amma kuma da motar ta tsaya, to kuma dan tsohon direba ne. Yanzu kuma an shine izahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. To yanzu kuma sai a dinga yi wa Allah tarayya ba tare da gaskiya ba. Ya ayyuhan nasu, ya ku bayi mutane, inna ma baguyukum ay zulmukum, kun ga zaluncinku, ala anfusikum, yana kan kawunanku, li'anna jaza'ukum alaikum, domin wannan sakamakon yana gare ku. Yanda kuka roƙi Allah tun farko, to duk abin da ya faru kuma ku bar wa Allah ɗin. Shi kanshi zaka ji direban bayan an gama komai, ko ta ranar sai ka ji yana nima fa lokacin na saddakar. E, baya cewa yana da yaƙinin abin zai yi, amma kuma su 'yan cikin motar sa cike shi ɗin gwani ne. Li'anna ismuhu alaiha ko, domin alhakin yin wannan tarayyar ga Ubangiji subhanahu wata'ala yana kan ita wannan jama'ar da ta yi wannan aiki ɗin. Kaga a sai mu kiyaye ko? Yawwa. Huwa mata'ul hayatid duniya. Allah ya yi irin waɗannan abubuwan don ku ji daɗi a nan rayuwa ce ta duniya, a tamatta'una fiha ko qalilan. Ya yi duniyar gaba ɗayanta ma don ku ji daɗi da ita zuwa wasu 'yan kwanaki kaɗan. Summa ilaina marji'ukum ba'dal mauti, sannan kuma za ku dawo gare mu ne bayan me? Bayan kun mutu. Fayunabbi'ukum ko fa unabbi'ukum ko fa nunabbi'ukum, sai mu ba ku labarin bima kuntum ta'maluna, abin da kuka aikata fi duniya, a gidan duniya, fa nujazikum alaihi, sai mu muku sakamako akai. Wa fi qira'atin bin nasabi ay mata'un ko ay tatamatta'una kenan, abin da za ku ji daɗi da shi. Inna ma masalul aya ce ko?
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, inna ma masalul hayatid duniya, kun ga siffar rayuwar duniya, to kama'il maɗari, kamar ruwan sama ne, anzalnahu minas sama'i, muka saukar da shi daga wajen sama, muka saukar da shi daga wajen sama. Fak talada bihi nabatul ardi, fak talada bihi nabatul ardi, sai ya cuɗanya shi wannan ruwan da tsirrai waɗanda suke a nan bayan ƙasa. Washtabaka ba'aruhu bi ba'arin, She sashinsa da shahi sai ya sarƙe, washtabaka, shashi zuwa shahi sai ya sarƙe. Abinda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake nufi a nan, abinda ya sa ya kamanta rayuwar duniya da saukar ruwan sama, li'annal ma'a, domin shi ruwan sama, iza nazala minas sama'i, in ya sauko daga sama, la yastaqirru fi mawri'in wahidin, baya tabbata a guri ɗaya, yana sauka yana tafiya ne, yana sauka yana tafiya. To haka rayuwar duniya ba ta tabbata a guri ɗaya. Yau kai ne, jiya kai ne, gobe kai ne, muhalun alallahi ta'ala. Ba wannan Allah bai ɗauki wannan ba. Shi sa ya kamanta rayuwar duniya da saukar ruwan sama. Sannan shi a ƙa'idar ruwa yadda Allah ya yi shi, idan ya je ya gudu ya gudu, to kuma wani guri zai je ya taru. To in ya taru kuma, a nan ne wasu su he sun shiga cikin wannan ruwan za su samu abinci, wasu kuma sai sun bi ta kan ruwan za su samu abinci. To babu ta yadda za a yi ka shiga cikin ruwa, komi kaɗan ɗinsa, komi taka tsantsan ɗinka, ka ce ba tare da ya taɓa maka tufa ba, ba zai yiwu ba. Wai ma'ana babu ta yadda za a yi kai rayuwa a nan gidan duniya ba tare da musibar ta shafe ka ba, ba zai yiwu ba. In an barka lafiya kalau, to sai a haɗa ka da talauci. In an baka kuɗi, sai a haɗa ka da jinya. In an baka waɗannan abubuwan guda biyu, sai kuma a baka dogon buri. Kullum a cikin haka kake. To babu ta yanda za a yi mutum ya rayuwa a duniya ba tare da irin waɗannan ba. To shi yasa Allah sai ya kamanta rayuwar duniya da kuma saukar ruwan sama. Shi yasa za ka ga wanda suka san meye duniya, in suka same ta taka tsantsan suke. Sun san a hannun wani aka karɓo aka ba su, kuma ba ca aka yi ya bayar ba, a'a, tankwaɓewa aka yi, yana cikin lasa aka tankwaɓe, ba bayarwa yake ba. Babu wani sarki na duniya da ya taɓa cewa na gaji da mulki don raɗin kaina na bari, babu. Ko kaga ya rubuta ya ce ya sauka kan ku sauke shi, ya hango za a sauke shi, amma ba don san ransa ba. To ko menene, sai dai Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya ƙwace shi. Shi yasa zaka ji sai ya ce maka qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, amma kuma gaban ya ji ya ce watam watan zau, kawai fusgewa ake, eh, kwacewa ake, ba sai ka yadda ba. Eh, to sai shine dalilin da yasa Ubangiji Subhanahu wataala sai ya kamanta rayuwar duniya da saukar ruwan sama. Bayan ruwan ya je, ciyawa ta fito, to zaka ga ciyawar akwai wacce dabbobi za su ci, akwai kuma wacce su ma dabbobin ba za su ci ba, akwai kuma ciyawa ta mutane wacce su kuma wannan ciyawar ta dabbobi suke kautarwa don ciyawarsu ta kai labari. Duk abin da ka shuka ciyawa ne, daga ciyawar kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala zai rene shi ya rikide kuma ya zama abinci. Abin da kake yankewa ka zubar, ita kuma akuyar gidanka shi take nema. To shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce washta baka, sai ka ga ciyawar ta sarke da abincin mutane da abincin dabbobi, ta sarke a guri ɗaya. Wata shuka ta kai, wata ba shuka ta kai ba. Mimma ya akulun nasu, daga abin da mutane za su ci, minal burri, minal burri, ba'un ɗin don ma za ka yi mata, minal burri, ba birri ba, ba barra ba, burri, alkama kenan. Yawwa, burru, yawwa, birru, barra, barram, burru alkama, wa sha'ir da kuma sha'ir, wa gairihi ma da wani wannan. Duk in aka yi ruwa duk zaka ga sun fita, wasu a shuka, wasu kuma ba a shuka ba. Wal an'amu, kaga ga an'amu nan ta zo, an'amu wacce muka saba, dabbobin jin daɗi ko? To wannan kuma al'an'amu ai alkala, ciyawa. Hatta idza akazatil ardu zukrufaha, Har mu ƙyale su lokacin da ƙasa ta riƙe adanta. In ka je gona kewaya, baka so ka dawo. I ka kewaya, ka kewaya, ka kewaya har azahar tema, kana jin daɗin kewayawa kawai. Sai kuma lissafi, nan da 15 ga watan Oktoba, nan da 15 ga ko kana ta lissafi, in dai Allah ya sa yadda abin nan na gan shi ya kai, zan samu buhu kaza. To shine hatta iza akazaltil ardu zukrufaha wa zayyanat. Zukrufaha ay bahajatiha minan nabati, ta riƙe adanta daga cikin wannan tsirrai din. Wa zayyanat hima albahaju, shi ma tsiro ne, amma bi zahari, da abin da yake fure. Akwai wata ciyawar in ta fitar da fure, in ka tsaya kana kallanta, sai ka ga inda mai kyamara ma ya tsaya ya maka hoto a jikinta. Kuma ciyawa ce, ba kai ka shuka ta ba. Wa asluhu tazayyanat ko, sai aka yi idgamu ta'i zayyan ko, shi aka shigar da taɗin a cikin zal. Wa udigimat fi zai, sai aka yi idgimanta a cikin zayu. Wa zanna ahluha, masu wannan gonakin sai suke tsammanin annahum, cewa su qadiruna alaiha, ay mutamakkinuna minal amin tahsidi simariha, sun tabbatar cewa wannan 'ya'yan kawai ya nuna, shine tahsili, sun tabbatar da simariha, wannan kawai ta zama abinci. To bayan sun je kewayar sun dawo, to ataha amruna, sai kuma ƙara'una, sai kuma hukuncinmu sai ya zo, au azabuna, ko azabanmu sai ta zo wannan gonar, lailan, ko dai da daddare, au naharan, ko kuma da rana. Faja'alnaha, ai faja'alna zar'aha, sai mu saka wannan shukar da take gonar hasidan kalma hasudu bil manajili. Jiya fa koriya ka je ka tara, amma washe gari kana zuwa sai ka ga ta bushe ragau kamar an sa mata wuta. Duk kuma ga ta nan ma a hakan a kwance, duk ta karere. Shine kalmahasudi, kamar a girbi, bil manajili, da magirbai. Ka an ɗin mukaffafatan ka annaha, saboda haɗin shine ismu ha mahzufun, mun baro irinta a baya. Ka allam tagna bil amsi, kai ka ce ba ita ce gonar jiya da ka zo ka ci da tumu ba. Kazalika nufassilu ay nubayyinul ayati, haka nan muke rarrabe ayoyinmu, liqaumin yatafakkaruna, ga mutane ko sa yi tunani su gane dukkan wani lamari a hannunmu yake.
والله يدعو إلى الدار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu yahdi, ko wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wallahu, shi Allah, yad'u, yana kira, ila daris salami, izuwa gida na aminci, ya'ani as-salamatu, shine aljannatu, bi du'a'i ila al-imani ala lisani rusulihi, akan harshen ma'aikansa yake kiran bayi izuwa ba da gaskiya. Wa yahdi man yasha'u hidayatahu, Allah yana shiryatar da wanda ya so shiryar da hi, ila siraɗin, izuwa tafarki, mustaqimin, madaidaici, allazi la iwaja fihi, wanda babu karkata a cikinsa, wa huwa dinul Islam, shine addinin Musulunci.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
اللهم اجعلنا منهم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. للذين أحسنوا بالإيمان, yana daga waɗanda suka kyautata a cikin imaninsu, alhusna aljannatu, suna da aljanna. Banda ba su aljannar, wa ziyadatun, suna da daɗi, Hiyan nazru ilaihi tabaraka wa ta'ala, shine kallon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kallon Allah ya fi aljanna daɗi. Kallon Allah ya fi aljanna daɗi. Ko daga iya wannan, ko ba a ce ma manzan Allah ya fi kowa ba daga cikin annabawa, za ka gane lallai manzan Allah ya fi kowa. Annabi a Idris alaihi salam, kaga irin kwane-kwane da dabaru da hikimomi da ya dinga yi har ya samu ya kai ga zuwa gidan aljanna. Duk matakan da he an bi su ake shiga gidan aljanna, Annabi Idrisa duk sai da ya bi su. Sai an mutu, sai an yi awon lada da alhaki, sai an ga siraɗi, sai an ga wuta, sannan za a shiga aljanna. Duk sai da ya bi waɗannan matakan. Da ya ce da mala'ika Jibrilu yana buƙatar, tun da ya zo ya ga gidan wuta an nuna masa, ya ga siraɗi, ya to yanzu yana so a nuna masa kuma aljanna. Mala'ika Jibrilu ya ce da sharaɗi, inda kalta, in ka shiga, sa takhruj, za ka fito? Ya ce zai fito. Shi kuma annabin Allah ne, ya san matsayin alkawari. Haka kuma Ubangiji subhanahu wataala ce ka shigar da shi. Haka suka shiga, aka dinga yawo, aka dinga yawo, aka dinga yawo, nan shine guri kaza, nan kaza ne, nan kaza. Ya ce to ai sai mu fita ka. Ya ce to mu fita, saboda wancan alkawari na me na fita. Hakan kuma ya fito. Sannan sai ya ce da mala'ika Jibril, ya ce to na fa yi mantuwa, na manto ta waren takalmina a ciki, kuma da gangan ya bashi. Ya ce a to ka je ka ɗauko mana. Da ya je kawai ya zaman shi. Ya ce Idrisa, ina jiran ka. Ya ce ai ni na zo kenan. Ya ce ina alkawarin da muka yi za ka fita? Ya ce ban fito ba. Ya ce to ai ba a shiga aljanna dole sai an mutu. Ya ce ka tambayi Azra'ilu, bai ɗaure na ba. To ai in an mutu ma dole sai mutum an nuna masa gidan wuta. Ce ka tambayi mala'ikawa ne, ba mu je ya nuna mun ba. Sai an hau siraɗi. Ya ce ka tambayi ne, ba mu je da ya nuna mun ba. Duk matakan da ake bi sai da ya bi. Ya ce to ai ka fito dai duk da haka. Ya ce a shi ba maganan fitowa. Allah ya ce Jibrilu, ka ƙyale shi, mu a cikin iliminmu mun san dama zai yi hakan. To amma yanzu ka dawo guri kaza, saboda mun riga mun yi alkawari sai manzon Allah ya fara shiga, kowa ma zai shiga. Kaga shi da ya shiga bai fito ba saboda matsayinsa ne haka. Amma kaga manzon Allah da aka tafi Isra'i da Mi'raji, ya je gidan Abubakar, ya je gidan Umar, ya je gidan Usman, ya je gidan Ali, ya je gidan Bilal, kuma ya fito saboda hi ya fi aljanna. Eh, ita aljanna ce take neman shi, mu ko muke neman ta, ko ba za mu same ta ba kuma sai mun yi kwana mun koma wajen shi. Da aljannar yanda manzan Allah da ta kai ko ta fi shi, da shi ma in ya je ba zai dawo ba, dai dinga ba mu labari yana fitowa yi. Shi ko Annabi Idrisa bai fito ba. To 'yan aljanna idan suka shiga gidan aljanna, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan kowa ya sallami kowa, 'yan aljanna sun tafi, 'yan wuta sun tafi, to kuma zai tura wa kowane ɗan aljanna wasiƙa. Wasiƙa ce minallahi tabaraka wa ta'ala ila wani. Wasiƙa ce direct kawai daga wajen Allah, kawai sai dai ka ga ta faɗo cikin gidanka. Rubutu ne na ƙudura, duk yadda ka riƙe takardar rubutun daidai ne, ba he ka juya ba. Duk yadda ka riƙe ta kawai rubutun daidai ne. To Allah yana gayyatar ka, haka kuma kowa zai tafi. To a nan ne Ubangiji subhanahu wata'ala 'yan aljanna za su ga Allah. Za a yi sahu wajen guda uku. Sahun farko, to dama duk wanda ka gani a nan annabi ne. Akwai na mursalai, duk wanda ka gani a wannan rukunin mursali ne. Akwai sahu na uku, duk wanda ka gani a nan ulul azama ne, 'yan majalisu ne na Allah. Shauran kuma mutane su kuma suna baya. Zama ne kuma na gidan aljanna za a yi, ba kujeru ne irin waɗanda ake sawa daga nan a sa su kana kallon bayana ba. A'a, kawai kuri ake yi. 'Yan aljanna kowa baya ganin ƙeya kowa.
A nan ma gwamnati in ta ga dama ta yanki wani filin ta yi, komin yawan ku filin zai ɗauke ku, balantana Allah. To idan aka yi wannan zaman, Allah zai ce to abin da ya sa na tara ku, saboda kowa a lokacin ji yake to ko wani abu ne ya faru, ko wani tsohon mai bahin ne ya kai ƙara, ka ci bahin mutane. Allah zai ce to abin da ya sa na tara ku a nan, wasu daga cikinku sun yi zamani da annabuwa ne, wasu kuma ba su yi ba, wasu suna ta jin labarin shi, wasu kuma a Ƙur'ani suke jinsa. To ana a lokacin duk Allah zai nuna mana annabawan nan kaf, wannan shine annabuwa ne, wannan shine abu, wannan shine mursaliwa ne, duk ga su nan. Allah zai ce to ina Annabi Dauda? Annabi Dauda, kai ne wanda muka ba da labarin ka a Ƙur'ani, duk lokacin da ka zo kana karatu, dukkan wasu tsuntsaye da bishiyoyi da duwatsu zuwa suke masu kewaye ka suna jin daɗin wannan karatun naka. To tashi al'umma manzon Allah su ganka. Haka Annabi Dauda zai tashi, mu dinga to wannan yi ne Annabi Dauda, wannan yi ne Annabi. Allah zai ce to ai mun gaya musu kana da daɗin murya, ka yi karatu su ji. Haka kuma Annabi Dauda zai kama karatun, kowa kuma yana ji. Allah zai ce to zauna. Ina Annabi Muhammadu? Shi kuma daɗin muryarsa ba a haɗa ta da ta Annabi Dauda. Ina shi ma zai tashi ya karatu. To a nan ne gaba ɗaya kowa bacci zai kama yi saboda daɗin muryar manzon Allah. Allah zai ce to yayi. Sannan kuma za a sake farkawa. Allah zai ce to Annabi Dauda ya yi karatu, Annabi Muhammadu ya yi karatu, to sai ni kuma zan yi gangaren kafu gwani. Zai musu sakamako gwargwadon irin abin da suka yi a nan gidan duniya. Watar haƙuhum zilla, ɗan wuta ko kafiri dan ya shiga gidan wuta har abada bai fito ba, wannan adalci ne a wajen Allah, ba dan komai ba kuwa zai ga to ai shi shekara 100 yana sabo, duk kowace sabo guda ɗaya a bata a shekara 10,000 ma, ai ya kamata a ce adadin shekarun sun ƙare an fitar da shi. Ba wannan Allah yake dubawa ba, shi sa kafiri yake dawwama a wuta. Shi ma musulmi ba aikin da yayi ba, ba shi Allah yake kallo ba, zuciya. Kullum musulmi burinsa ina ma Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa tsawon kwana, ya ta karatun Alƙur'ani, ya ta sadaka, ya ta kaza, ya ta kaza. Musulmi na kirki kullum burinsa kenan. To wannan niyyar ita ce ta sa idan ya mutu yake dawwama a aljanna. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Kafiri abin da yasa yake dawwama a wuta ba wai yawan saɓon ba ne, a'a, niyyarsa da Allah zai ƙara masa shekara 300, to haka kuma zai ƙara shekara 300 yana bijircewa Allah. Ko in ba ku manta ba, shekara corona nan ta Buhari mai zafin nan, wata mata ya shekara 92 ko da bakwai a Ingila, an kwantar da ita asibitin, ta samu lafiya tunda an kulle gidan duk wata baɗala, sai da aka kulle shi. Da aka ga ta murmure, ɗan jarida ya je yake fira da ita: "Baba, kin samu lafiya?" Ta ce, "I." "To yanzu ke me burinki?" Ta ce ita tambayar ta guda ɗaya ce, he za a buɗe gidan barasa? A shekara 90 da wani abu. To wannan an maida ita ya 17, ya za a yi? To wannan shine dalilin da yasa shi kafiri yake dawwama a wuta, ba wai dan iya saɓan nashi ba ne, niyyarsa. Niyyatul kafiri sharrun min amalihi. A kasabu sayyi'ati ko waɗanda suka aikata shirka, jaza'u sayyi'atin bi misliha, sakamakon shirka shine abin da ya dace da ita, sakamakonta shine shiga gidan wuta. Wa tarhaquhum zilla, su kuma gaba ɗaya Ubangiji Subhanahu wata'ala zai lulluɓe su da ƙasƙanci da wulaƙanci. Malahum minallahi min asimin mani'in, ba su da wani wanda zai hana wa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi musu azaba. Ka annama ugushiyat ai ulbisat wujuhuhum qida an bi fatahi da'i Jam'u qidatun ko wa iskaniha ay jaza'an, kai ka ce wani yanki ne saboda tsabar duhun fuskar, kai ka ce wani yankin dare ne. Musliman, shi ma yankin daren kuma mai duhu. Ula'ika ashabun nari, duk waɗanda ka gansu da irin wannan ma'abota shiga gidan wuta ne, hum fiha khaliduna, kuma idan sun shiga babu fita. Kishiyar waɗancan.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wa yawma nashuruhum jami'an summa naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa zukur lahum, ka ambata musu annan Muhammadu, ka tuna musu yawmin, wata rana, nashuruhum, ranar da za mu taso alkalki jami'an, za mu taso halitta gaba ɗayanta, min awwaliha ila akiriha, tun daga farkonta zuwa ƙarshe, min aljinni wal insi, mutane da aljanu, ila mahashar, zuwa taron tashin alkiyama. Summa, sannan na ƙulu, sai mu ce, lillazina ashraku, ga waɗanda suka yi tarayya wajen bautar mu da kuma wani abin da ba mu ce a bautawa ba, makanakum ai nasaba ilzumu muqaddiran ai antum ta'kidun lirramiri mustatirin fil fi'il muqaddari li ya'dufa alaihi. Za mu ce musu da ku da abin da kuka yi wa tarayya din, shine ku da abin da kuka yi wa tarayya, wa shuraka'akum, da abin da kuka yi wa tarayya, huwal asnamu, su ne gumaka. Fazayyalna ay mayyazna, sai mu rarrabe, bainahum, a tsakankaninsu, wa bainal mu'minina, da kuma muminai, kama fi ayatin ukra, kamar yadda yake a cikin wata aya daban. Wam tazul yawma ayyuhal mujrimuna, ku kafirai ku ware daga cikin musulmi, ku ware daga cikin muminai bayan Allah na kirki. Shine nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana fazayyalna ay mayyazna bainahum, sai mu rabe tsakankaninsu, muminai daban, kafirai daban, bainal mu'minina, kama fi ayatin ukra, kamar yadda yake a cikin wannan ayar. Wa qala shuraka'uhum, su kuma waɗanda suka yi wa tarayya ɗin za su ce ma kuntum iyana ta abuduna. Su gumakan za su ce da iyayen gidajensu, mu ba ku yi mana bauta ba. Ma nafiyatun ko ma ɗin ta korewa ce. Wa qaddamal maf'ul, sai aka gabatar da wanda aiki ya faɗawa, lilfa silata, saboda rabewa. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Allah ya isa yayi mana shaida tsakaninmu da ku, mukaffafatan ko in kunna ai inna ne, sai aka ce in kunna an ibadatukum la gafilin, domin bautar da kuka yi mana ma in kun yi din ma mu ba mu san kun yi ba, domin ba mu muka saka ku ba. Haka su gumaka za su dinga gaya wa iyayen gidansu. Hunalika.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika, a can gurin, ya'ani fil mahashar. Hunalika, a can tashin alkiyama, tabulu min albalwa, za a jarrabe su daga cikin bala'i. Wa fi qira'atin bita aini ko tabtulu kenan, a minal tawatul ko kullu nafsin. Bayan an jarrabe su, jarrabar da za a yi musu shine za a ce kowa ya karanta, shine kullu nafsin ma aslafat ma qaddamat min al'amal. Kowanne Allah zai ce masa iqra kitabaka, ka karanta littafinka.
Kuma kai da kanka za ka karanta kwafin, shi kuma yana hannun mala'iku. Daga ka tsallake sidira ta duk sidirar da ka tsallake, za su ce lamba ta 7 ka tsallake ta. Ba abin da za ka tsallake sai mutum ya karanta. Shin yanzu wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya shiryatar da shi zuwa gaskiya, ahaqqu an yuttaba'a, shi ne mafi gaskiyar abi, amman la yahdi illa an yuhda, ko kuma abin da shi ma ba zai iya shiryuwa ba sai an shiryatar da shi? Da wanda ya san hanya da wanda bai san hanya ba, kai da tafiya ta kama ka, wai kamata ya zame ma jagora? In dai so kake ka je ka sauka lafiya, dole wanda ya san hanya. Ga Allah mai shiryatarwa, gunkin da in ka kawo shi rana ka aje ba zai iya matsawa ba, in iska za ta tura shi, ta tura shi kan kahi, ba zai iya kaucewa ba. Wannan shine zai zame maka abin bauta? Shi ma in ka ga wuta sai dai ka zo ka ɗauke shi, ba shi ne in ya ga wutar ba zai zo ya kare ka? Ga wanda shi kuma in za ka faɗa kan kashin sai ya sa mala'iku su ture ka, kar su faɗa, kar ka faɗa idan ya so. In wutar za ta cinye kai baka mafita idan ya so. Shi ne mafi gaskiyar abautawa ko kuma wancan? Shi ne Allah yake tambaya. Illa an yuhda, ko ba zai iya shiryatarwa ba sai an shirye shi. Ahaqqu an yuttaba'a, istifhamun taqririn, wannan tambaya ce ta tabbatarwa, wa tawbik, da yin Allah wadai. Ai al'awwalu haqqu, Allah shine mafi gaskiyar da abi. Fama lakum, wai me ke gare ku, kaifa, da ƙaƙa ne, tahkumuna hazal hukum, kuke yin wannan hukuncin da bautar wani Allah, hukuncin da kuma alfasidu, ɓatacce ne. Man ittiba'i man la yastahiqqu ittiba'ihi, kun bi wanda bai cancanta a bi shi ba. Wa ma yattabi'u aksaruhum, aya ce.
وما يتبع أكثرهم إلا الظن إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Wa ma yattabi'u aksaruhum fi ibadatil asnam, ba komai suke bi ba mafi aksari da cikinsu wajen bautar gumaka, illa zannan, sai dai zato, haisu qalladu fihi aba'ahum, kawai sun ga iyayensu suna yi ne su ma suke yi. To shine wasu zaka ji suna ɗauko irin waɗannan ayoyin sai kuma su dinga fassara su akan musulmi, shi kuma Allah kwata-kwata ba akan musulmi yake magana ba. Yauwa, dan mutum ya bi addinin iyayensa na musulunci bai yi laifi ba. Bai yi laifi ba, kamar yadda Annabi Yusufa ya tabbatar da cewa shi zai yi addini ne akan abin da ya samu iyayensa da kuma kakanninsa. Yauwa, in za ka ƙalubalanta, he ka je ka fara ƙalubalanta don yi ne ya fara faɗa. Yauwa, in shirka suke yi, to wannan shine aka ce kar ka bi wannan addinin, wani abu ake bautawa. Amma Allah da manzansa ake bautawa, su ne jagorori a addini, wannan ba laifi ba ne. Inna zanna, kaga shi ko zato, la yughni min alhaqqi shay'an, baya ba da fa'idar komai daga gaskiya. Ko? Yawwa, alzannu zambun walau kana haqqun, ko? A fimal madlubu minhu al-ilm, duk abin da ake neman ilimi in ka aikata shi da zato, to wannan zaton naka ba zai ba da fa'ida ba. Inna Allaha, lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alimun, masani ne, bima taf'aluna ko yaf'aluna, ko daga abin da suke aikatawa, to alga'ibuna kenan, waɗanda ba sa nan. Fa yujazihim alaihim, zai musu sakayya akai. Wa ma kana hadal qur'anu, sai mu kwana ko? To alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ya